شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dana da 1446, daidai da 4 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne karatunmu na 53 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar. In ba manta ba, Allah madaukin sarki yana kan bayyana mana halin da al'umma za su kasance bayan duniyan nan ta ƙare, an ta da alkiyama. Za a kasa al'umma gida biyu, kowane kashi daga cikin wannan kasan za a kai su masauki gwargwadon aikin da kowanne daga ciki ya gabatar. Duk mutumin da ya bi Allah a matakin biyayyan Allah, su ma nan matsayi-matsayi ne, kowanne da gwargwadon ayarin da za a raka shi zuwa ga masaukin shi da matsayin marakan da kuma yadda rakiyan za ta kasance. Waɗanda kuma suka yi sakaci da damar da Allah madaukin sarki ba su na rayuwa, suke asarar lokacin da suka kwashe suke rayuwa a cikin duniyan nan, ba su yi abin da ya kamata ya dace a lokacin da ya dace ba, to su kuma za a kora su zuwa ga nasu masaukin mataki-mataki. Shine kalman da ya zo a cikin ayan da Allah madaukin sarki ce zumaran. To amma kafin mu ci gaba daga inda mu kwana, za a maimaita ayan da Allah madaukin sarki yake cewa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Allah madaukin sarki ce wasiƙar lazina kafaru ila jahannama zumara. Za a koro waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala ayari ayari, jama'atin jama'at. Wannan ayarin mala'iku su biyo su a guje, a koro su radadadadada sai wuta. Laisa kulluhum marratan wahida, ba wai za a koro su ne lokaci ɗaya ba, a ce a taro kafirai da azzalumai 'yan bida'a da mushrikai 'yan ha'a, za a koro su ne matakin ɓanna bayan matakin ɓanna. Walakin yi ukhadhu ha'ula fayadkhuluna an-nara, za a ɗibi wancan gayyar a kai su gidan wuta a dawo. Wal akharuna wara'ahum ila an-nar, wasu kuma suna biye da bayan waɗancan, haka za a riƙa kaiwa batch by batch, jama'atin mutafarriqa ba'daha ithra ba'din ila an-nar. Waɗannan su bi bayan waɗancan, waɗancan suke gaba, sannan sai waɗancan. Allah ya kyauta. Hatta iza ja'uha, har zuwa sanda za su iso, idza wasalu ila nar, sanda za su kai gaɓar wutan, wahum fi faza'in wa fi sarahin wa dadijin, suna ihu, suna kururuwa, suna raki da turjiya, khawfan minan nar, saboda tsoron wutan. Futihat abwabuha, suna cikin wannan halin kawai sai a buɗe ƙofan wutan. Iza wasalu ila nar futihat lahumun nar, a lokacin da za su je, a lokacin za a buɗe ta, tiririnta ya fara bugunsu, fuskansu ta zagwanye, su sheka a guje, mala'iku su biye su su kamo su, suna ingiza su a ciki. Idza wasala al-fawj al-akhar futihat lahum, idan waɗannan sun zo a buɗe a hargitsa su a ciki, wa yadfa'una fiha, a tuttunkuɗa su, wa tughlaqu alaihim, sai a kulle ƙofan kafin zuwan wasu don kada tiririn ya sarace. Wal billah. Hadha siyaqu taswiri lima yahduthu yawm al-qiyamah. Wannan ana suranta ma ne abin da zai faru a ranar tashin alkiyama ga waɗannan kangararrun bayin da suka kangare ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ƙara lahum khazanatuha, kafin a ingiza cikin wutan sai waɗanda suke kula da jahannama sai su ce da su, muqra'ina lahum wa mubikhina wa mubakki, suna masu aibata musu, suna masu gwaba musu da tabbatar musu da aikin ganganci ne ya kawo su gidan wutan nan, da gangar suka yi abin da ya zo masu matsala. Sai ce alam ya'tikum rusulun minkum, manzannin Allah daga cikinku ba su zo maku, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna masu karanta muku ayoyin Ubangijinku ba? Manzanni ba su zo da ayoyi ba, zo suna karanta muku alkur'ani, suna fayyace muku abin da Allah ya ɗora a kanku ba? Ba a faɗa muku ba? Zamanin manzanni, manzanni sun yi nasa aikin sun tafi sun bar wa malamai. Shin yanzu malamai ba su zauna suna karanta muku hukunce-hukuncen Allah ba? Saƙo bai zo muku ba? Alaisa rabbuna a'azara ilaikum wa arsala ilaikum rusulan yatluna alaikum ma nazala alaikum min kutubin minas sama min inda rabbil alamina? Shin manzanni ba su zo sun yanke hanzari a kanku ta isar muku da saƙon Allah da ya saukar masu daga sama ba? Wa yaquluna lahum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum, suna jan kunnunku da ankarar da ku da tsoratar da ku abin da zai iya faruwa a wannan yini. Yukhawwifunakum min hadha al-yawm, fama huwa jawab min al-kuffari wa min ahli nari. To me waɗannan kafirai mazauna gidan wuta za su ba da ansa na wannan tambaya da ake musu shagube a cikinta? Qalu, sai su ce, i'tarafna faqad ja'atna rusul, wallahi mun tabbatar da manzannin nan fa sun zo. Wa nazalat alaina kutubun minas sama, kuma lallai an saukar mana da littattafai daga wurin Allah. Wa arafna zalika, mun tabbatar da haka. Wa laysa lana uzurun, kafirai za su ce gaskiyan zance su ba su da wani uzuri na kangarewa da bijirewa da kunnin ƙashi. Walakin ya hatajuna bil qadar, to sai dai su koma suna kafa hujja da ƙaddara. Wa haza la yanfa'uhum, wannan ba amfanin da zai musu. Ka ce da Allah bai so ba, wallahi da ba mu yi ba. Mun gano wannan da kyau ku? Walau sha'a rabbuna ma asharakna, ai da Ubangijinmu da ya so da mun zama ustazai, da mun zama mutanen kirki, da mun yi sallah, mun yi azumi, mun yi zakka, mun je haji. Ba a kafa ma Allah hujja da ƙaddara. Mun fahimci wannan da kyau ku? Ai an baka dama, abin da ka so ka yi, akwai ƙaddara da Allah ya ƙaddara, kai kuma sai baka ƙudura na yin wannan ko barin wancan. Sai aka aiko maka da manzo, aka ce abin da kake wanda babu kyau ka bari, kai mai kyau ɗin. Li'annahum fi dunya lam yu'minu bi qada'i wala bi qadarin, domin su a asali a duniya ma ai ba su yadda da alqada wal qadar ɗin ba. Wa inna ma kazzabu bil yawmil akhir wa bil jaza'i wal hisab, aqidan su ma shine ƙaryata lahiran da hisabin da sakamakon, su duk ba su yadda ba. Wannan ya hana su aiki, wannan ya hana su imani. Shi duk mutumin da ya yadda akwai kiyama za ta tsaya komin daren daɗewa, za ga yayi ƙoƙari wajen tsayuwa wajen bin Allah. Duk yadda za a yi zai ba da lokacin shi, zai ji maganar Allah, zai saurara, kuma zai aiki. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Amma mutumin da yake da shakka ko yana tsammana akwai lokaci mai yawa a gaba, to shi ne ke shantakewa har a mamaye shi. Allah ya sauwaka. Fa kaifa yawmal qiyamati yahtajuna bil qadari? Ba ku imani da abu a baya, sai yau da aka zo kiyama za ku zo kuna kafa hujja da kaddara. Mun gano wannan da kyau ku? Sai ce walakin haqqan kalimatul azabi alal kafirina, sai da dama kalman azaba, kalman uquba, kalman rashin arzikin lahira ta tabbata ga kafirai. Ai rabbuna arada shay'an fa kana ma aradahu Allah subhanahu wa ta'ala. Dama Ubangiji akwai abin da ya nufata, kuma abin da ya nufa ɗin shi ke tabbata. Haqqat kalimatul azab ay tahaqqaqa ma qalahu Allah subhana fi kitabihi. Abin da Allah ya faɗa a cikin littafin shi, shi ɗin ne ya tabbata, cewa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya yi alkawarin sai ya cika wutan jahannama maƙil da mutum da aljan. To kada ka yadda ɗan uwa Ka zama kana daga cikin mutanen da za su zama za a cika wuta da su a matsayin makamashi. Kakka kuskura, duk yanda za ka bi Allah ka dage ka bi shi domin ka samu ka tsira. Fahuna haqqat bi ma'ana wajabat kalimatul azab. Allah ya tsara kuma ya wajabta tabbatuwar azaba akan kafirai. Ma qalahu rabbuna la budda an yakun. Duk abin da Ubangijinmu ya faɗa ba makawa shi zai faru. Fa kana an dakhalna nara, suka ce to ya suka iya, haka ya tsara, ga suna a cikin wutan kwankwance. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Wannan magana tattaunawa ne wanda zai gudana tsakanin masu tsaron jahannama da su 'yan wuta da aka koro su suka taho. A gaba sai Allah maɗaukin sarki ya ce:
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Allah maɗaukin sarki ya ce: ƙila dukhulu abwaaba jahannama, ka ku ɓata lokaci, ai sauri ku shishige ƙofofin jahannama. Laha sab'atu abwabin li kulli babin minha juz'un maqsum. Kowace ƙofan jahannama to an ware kasan da za su bi ta wajen su shige ta. Ana cikin jawabi, ana cikin jawabi, sai Allah maɗaukin sarki ce: kai ku shiga da Allah. Fa bi'sa masawal mutakabbirin. Tar da jahannama ta zan ita ce makoman masu girman kai. Mun fahimta? Tar da jahannama ta zama ita ce masaukin masu girman kai. Allah wadare. Mun fahimci wannan? Me ake ce mai girman kai? Shine batarul haq wa ghamtun nas. Ka raina mutane. Mun fahimta? Sannan ka ƙi gaskiya. Duk mai girman kai ya raina mai faɗa mashi maganar ne, ko ya raina ita maganar, ko yana ganin shi bai cancanci a bata mai lokaci ana faɗa mai wannan zancen ba. Kamar yadda girman kai da kafirci ya yi makafaran Maka katutu, suke ganin ta yaya za a ce marayan gidan Abu Talib shi ne zai zo masu da saƙo, duk ga manyan mutane a Maka an gaza aiko kowa sai shi, saboda haka ba za su imanin ba. Bi'sa makanu iqamati li kulli insin mutakabbirin ala ta'atillahi subhana. Tar da makoma na masu girman kai wanda suka bijire ma yi ma Allah madaukin sarki biyayya. Wa mutakabbir ala rusulullahi alaihi salatu wassalam, da waɗanda suka kangare ma manzannin Allah madaukin sarki. Wa mutakabbirun fi dunya, fa hadha mutakabbir istahaqqa al-hawn wal azab. Wannan da ya sanya ma kanshi jiji da kai da isa da girman kai da babu wani wanda ya kai ballantana ya isa, to lalle azaba ta tabbata ga irin wannan ɗan tsageren. Amma ahlul janna fahum fin na'imil muqim. Su ko yan aljanna mutane ne da Allah madaukakin sarki ya yi su masu da'a da biyayya, su kuma suna cikin tabbataccen ni'ima wacce ba ta ƙarewa. Nas'alullah azza wa jalla ay yaj'alana minhum. Muna roƙon Allah madaukakin sarki mu sa ya sa muna daga cikin wanda za su mori aljanna. Allah ya sauwaka. Na'am.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
To, an sake sabon faifai. Yanzu 'yan wuta suna can ko? Na'am.
An kai su? An cuce su? Me ya ja masu? Aikin da suka yi. An faɗa masu sun ƙi su ci, sun raina masu faɗa. Shi sa matsayin da kake ɗaukan mai faɗa maka magana, a wannan matsayin za ka ɗauki maganar. Shi sa ba a son mutane su riƙa gulman malamai, su raina malamai, suna zagin su. Ballantana abin ya kai su zuwa ga ƙage da ƙazafi ga malaman. Sai ya zama duk abin da za su faɗa maka da wannan dube kake ma maganar. Madadin ka ci moriyar maganan, sai ya zan baka ci moriyanta ba kwata-kwata. Mun gano wannan? Sai ya zama maganan ba ta maka amfani ba sam. Abin da ka sa ma zuciyanka ne. Shi yasa wannan ita ce ɗabi'an kafirai na baya can can, kullum ƙoƙari suke yi su yarfa ma annabawa maganan da za a yi ta yawo da ita a cikin gari har al'umma ya zama sun kyamaci annabawan. Kyamatan annabawan zai bayi zuwa ga kyamatan saƙon da suka kawo. Yau a ce masu mahaukata, a ce masu mawaka, a ce masu kaza, a ce masu kaza. Maganan nan bi take te tana so har ya zama ta yi tasiri, ta yi illa, ba ɗan ƙaramin illa ba ga shi wanda ake jefa magana. Yau an waye gari da yawa daga cikin mutanenmu sun raina malamai, suna iya faɗin kowace kalma suka so akan kowane malami. To akwai haɗari a cikin wannan al'umman da suke da kallon uku ahu ga malamansu da kuma shugabanninsu. Allah ya kyauta. Wa yuwajjahu almuttaquna ila aljannati jama'atin ithra jama'at. Su kuma bayin da suka ji tsoron Allah madaukakin sarki, haka za a ɗibo su jama'a jama'a sai gidan aljanna. Almuqarrabuna, za a fara tafiya da almuqarrabun, thumma al'abrar, sannan tafi da al'abraru, thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke jikin waɗannan, thumma alladhina yalunahum, sai kuma wanda suke jikinsu. Ma'ana mataki-mataki, step by step, haka za a riƙa ɗiban su jama'a jama'a, gwargwadon matsayin aljannanka, gwargwadon fara kai ka da za a yi. Fa'iza wasalul jannata tuftahu lahum abwabuha listiqbalihim. Ana isa aljanna za su tarar aljanna an riga an buɗe ta. Shi yasa annabi ya ce kafin ka isa aljanna da shekara 70 kana ju ƙanshin aljanna, turaren da ke jikin matan aljanna da irin yadda aka gyara gidan turare ke tashi, kana ju soye na aljanna. Duk abin da ka sani ana can an tanaje shi an aje. Ita kanta miyan aljannan ma ƙanshinta ma ya isa. Mun fahimci wannan da kyau. Juice ɗin aljanna ƙanshin shi makayin sai dai a ji a yaudare ka sa maka flavor. Haka ne abubuwa ga sunan ma da na ni'ima. To wa yastaqbiluhum hurrasuha, su masu tsaron aljanna za su tari 'yan aljanna bi tahiyyati wassalam, ana gaishe su, ana masa sallama. Wa yaquluna lahum, suna ce masu tabat a'malukum wa aqwalukum, ai ayyukan da kuka yi a duniya muna gani yayi daɗi, ayyukan ku sun yi inganci. Wa taba sa'ayukum wa jaza'ukum, ayyukan ku sun dace da ku kuma sun dace da sakamakon da za a yi muku. Fadkhulul jannata, ku shiga aljanna, litamkuthu fiha khalidina abadan, kun samu tabbataccen mazauni har abada ba za ku fita ba. Mun gano wannan da kyau ku? Qala al-imam ash-Shawkani rahimahullah, Malam Shaukani ce ai saqadhumul mala'ika sauqa izazin wa tashrifin wa takrimin. Rakiya ne na girmamawa da mutuntawa da kuma kimantawa. Haka za a raka 'yan aljanna cikin murna, sama da yadda ake rako mai martaba sarki a jiniya, sama da yadda ake rako mai daraja gwamnan jiha ana mai jiniya, duk ga jami'an tsaro, ga manyan jami'an gwamnati. Ya wuce yadda ake raka mai girma shugaban ƙasa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Haka za a rako 'yan aljanna madan cikin karama, cikin girmamawa da mutuntawa da ganin ƙimansu. Allah ka sa da rabon mu a ciki. Khaznatul janna, ai an ce in suka zo masu tsaron aljanna za su yi magana da su ko? To su masu tsaron aljanna? Suwaye? Mutane ne ko aljanu ko mala'iku? Na'am. Kaga kuma da Allah maɗaukin sarki ya sa mala'iku ke aikin kula da aljanna, sai ya yi su ba sa ci ba sa sha, ba ruwansu da mata, su ibada kawai suke yi. Mun gane? Ba ruwansu da su. Balantana ka ce mala'ikun da ke kula da gidanka na aljanna suna can suna shanye maka mangoro. Eh, a kula maka da gwaibanka, kada wani mala'ika ya cinye bar maka saura. Ba sa ci ba sa sha, ba ruwansu sai tasbihi, sai zikiri, sai salati. Ina fatan kun fahimci wannan. Ja'alallahu subhanahu wa ta'ala lil jannati khazana. Allah ya sa aljanna akwai matsara, ya na ala tadbira amriha, suke kula da hidindimin cikin aljanna. Mun gane? Wa yaftahu lahul baba khazniha, wa awwalu man dakhala huwa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Farkon wanda zai shiga aljannan manzon Allah ne. Kama ja fi hadisi an Anas bin Malik qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce ati babal jannati, zan taho ba ƙofan aljanna yawmal qiyama, fa astaftihu, sai in ƙwanƙwasa, fa yaqulu al-khazinu man anta, mai tsaron aljannan sai ce kai ne wa? Fa aqulu muhammadun, sai ce ai Muhammadu ne, ba ne mutum. Mun gano nan da kyau ku? Kajin da yake yi, ko gidan mutane ka je kai sallama ko ka kwankwasa aka ce waye, kakka ce me ni ne, waye ni ce, waye ni ne, ba kai san karatu ba. In ka jahilci kowane karatu, ya kamata kai ka jahilci wannan karatun na shiga aljanna. Annabi ya kwankwasa ƙofa, masu tsaro sun ce man anta, kai ne wane ne yallaɓai? Sai ce ana Muhammadu, ni ne Muhammadu. Kuma ka zama mai tawalu'u fa. Allah bai ce ni ne Muhammadun Rasulullah ba ko Nabiyullah ba ko waye, sai ka ce ni ne wani, ni ne malam wani. A a a a a a, ka jira su faɗi mana, ni ne shak. Ba haka da Allah shek, ka bari wani ya faɗa ko ya rubuta maka. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan duk girman kai ne, Allah shi kyauta. In ya ce ni ne Muhammadu, fa ya ƙolo, sai mai gadin aljanna sai ya ce bika umirtu la aftatihu li ahadin qablaka. Eh, kai aka ba mu umarnin in ka zo mu fara buɗe maka, kan mu buɗe ma kowa kafin kai. Manzo Allah shine farkon wanda zai sa albarka ya fara shiga gidan aljanna. Mun gano wannan da kyau? Allah ka sa muna ciki. Tarba da 'yan aljanna za su sha a hannun masu tsaronta. Yukrimullahu ahlal jannati inda dukhulihim bi an tatalaqahum hazanatul janna bitahina wal bushra. Irin tarban Da masu kula da aljanna za su yi ma 'yan aljanna tarbaci ta taya murna da kuma bishara. Wasu abubuwa ai baka san su ba, su za su gaya maka yadda za a amfani da shi. Mun gano wannan kyau ko? Wa tarhab, ana ta maraba lale, marhabin lale, haka za a ta ma 'yan aljanna. Yanzu ko gidan masu kuɗi, masu sarauta ka je, za ga wasu abubuwa na more rayuwa wanda kunna su ma sai an nuna maka yadda za ka haka ne. To balantana kan kat aljanna. Fiha ma la ainun ra'at. A aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunni bai taba ji ba, tunaninka bai kawo shi ba. Akwai shi aljanna. In ka ce akwai kaza, sai a ci gashi nan. Ita aljanna automatic ne. Ma tashtahihil anfus wa talazzul a'yun, shike aljanna. Kana jin abu a ranka kana so, ko sai ga gashi. Mun gano wannan? Yanzu bari mu sampling, mu tambayi mutum uku, daga shiganka aljanna me kake so a fara baka? Me kake so ka fara haɗuwa da shi? Malam, kai ka kwana biyu, yanzu kana shiga aljanna me kake so ka fara da shi? Eh, kamar me? Eh, ‘ya'yan itace, samu fruit na ya fara gyarawa tukuna. Aha, kai kuma fa? Kaza ba. Ya ce kaza mana ba da ba. Kai Ustaz, ana maganar kaji, kana maganar ‘ya'yan itatuwa. Ka bari a gama cin kajin mana. Eh, ya ce ai shi kaza kawai mana. To kai fa? Kai Jamilu, garin kwaki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ok, ba inna nan ba ne irin na can. To farkon abin da za a fara ma 'yan aljanna marhabin da shi in suka shigo aljanna shine me? Hantan kifi. Shine farkon abin da za a fara ma 'yan aljanna mara balale da shi, hantan kifi. Ka san ko abin da ake ba baƙo, ana ba shi abin da ya fi kowanne ne ko? Eh, to hantan kifi ba ƙaramin daraja yake da shi. Irin na aljanna mai daɗin gaske ne. Shi za a fara maka marhabin lale. Ina wanda ba su cin kifi? To ba za ku shiga ba kenan? Eh, ko za ku fara ci ne daga yau? Annabi ya ce hantan kifi shi za a fara ba 'yan aljanna. Kai, kwantar da hankalin wannan a duniya ne kawai ba ku ci, shi ma ƙyale ku aka yi. Duk wanda ka ji ya ce ni ban cin kaza, an rabu da shi ne. Ba abin da ɗan adam baya ci, babu shi. Kuma da za ka ci ba abin da zai faru. Zuciyanka ne ka sa mata wannan abin ka. Allah madaukin sarki ya kyauta. Wa man salaha min aba'ihim, duk wanda zai shiga aljanna ya aiki mai kyau, to Allah zai mai gata guda biyu. Gata na farko, za a binciki iyayen shi sun yi wani aiki mai kyau? Eh, to amma kuma aikin bai kai su shiga aljanna ba. To sai Allah ya baka ceton iyayen don ku zauna tare da su a aljanna. Shine wa man salaha min aba'ihim, da mutanen kirki daga cikin iyayensu. In ya zama iyayen sun yi aikin kirki da sun shiga aljanna, to amma su zauna tare da kai a aljannan da kake, matsayinsu bai kai wannan wurin ba. Su suna can gefe ne a aljanna, kai kuma kana firdausi. To sai Allah maɗaukin sarki ya yi upgrading ɗin matsayin iyayenka a kai su can saboda girmama ka. To su ake ce ma iyaye? Uwa da uba da ƙannunsu Da yayyinsu. Kai ɗaya ka zama mutumin kirki, ji alherin da ka zo ma familinku da shi. So da ƙanin uba da wan uba da ƙanwan uwa da yar uwa dukkaninsu iyaye ne. In ka shiga aljanna, to Allah maɗaukin sarki zai baka ceton waɗannan ku shiga aljanna da su. Wa azwajihim, da kuma matansu. Shi yasa iyaye ku riƙa aurar da 'ya'yanku ga mutanen kirki, domin ko da aikin 'ya'yanku bai kai su shiga aljanna tare da mazajensu ba, to darajan auren mutanen kirki da Allah zai ba su aljanna da yarjewan shi zai sa 'yarku ta shiga aljanna. Kuma ku ci gaba da haƙurtar da ita yanayin rayuwa, ta ɗauki komi ba komi ba, ta yi biyayyen aure, ƙarshe riban na gaba. Kaga yadda aka yi maka karama ka shiga aljanna da iyayenka, haka ita ma. Idan iyayenta ba su kai su shiga aljannan ba, to saboda girmama ka sai a girmama ta, sai a ɗauko iyayen nata da suka zo mutanen kirki, aikinsu bai kai ba, sai a shigar da su. In kuma sun shiga aljannan, matsayinsu bai kai su zauna a matsayin da kuke ba, to sai Allah madaukin sarki ya ɗaga darajansu sai a kai su inda kuke. Shi yasa zama ustazu daɗi yake da shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ko ustazai ba su ɗan yi yanga ba, ya kamata yanzu ku ɗana. Ka riƙe ka yi don Allah, ka zama mutumin kirki. Wallahi ɓangarorin iyayenka da na iyalinka ba za su taɓa tozarta ba sakamakon bin Allah da ka yi. Sai ce wa zurriyatihim, da kuma zurri'ansu baki ɗaya, ‘ya'yanka maza da mata kaf. Duk wanda ya bi Allah bai kai ya shiga aljanna ba, dan karkai baƙin ciki sai a sa shi. Matsayin shi bai kai ya zauna inda kake ba, sai a kai shi. In suna da iyali da suke aure, su ma sai an masu wannan ta dalilin ka. Don ba zai a ce sarakanka suna wuta kai kana aljanna ba. In ka ga wanda ya samu matsala ceton bai kai gare shi ba, to ɗayan biyu, ko dai bai da aikin alheri kwata-kwata, ko kuma shirka da bid'a, ko kuma zalunci ya cuci mutane, ya zo mashi matsala, an kwashe kayan shi, an mai fallasa, an mai wasoso, an yi gwanjo, kowa ya kwashe kayan. Amma wallahi ba haka ba ko ka ji wannan ayan. Mun gano wannan? Wallahi sotar ra'adi ce, wallahi sai sun shiga, in ji Qur'ani. Wal mala'ikatu, ya ce wani kayan daɗin ma mala'ikun Allah ne ya dukhuluna alaihim min kulli babin, su za su riƙa shigo ma 'yan aljanna ta ƙofofi. Ka san a nan gidan duniya in mutum yana da ɗaki ciki da falo, ƙofa nawa ake mata? Na ɗaya ne, kamar ramin ɓera. Amma an ka je gidan attajirai 'yan zamani wayayyu, za ga gida ne ƙofofi ko ta ko'ina. Haka ne, a shigo ta nan a fita ta can, a shigo ta nan a fita ta can, yana ƙara ƙawata gida ya bashi ma'ana. Eh, ba haka ke faruwa ba? To aljanna haka take, yadkhuluna alaihim min kulli babin, su shigo ta nan su fita ta can, su shigo ta nan su fita ta nan. Salamun alaikum, suna ce ma 'yan aljanna amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, sakamakon haƙurin da kuka yi na jira. Na sha faɗa, duk abin da ka gani a duniyan nan aiki ne na me? Na jira. Sai ka jira. Me yake na gaugawa? Dole wanda yake cikin mahaifa sai da ya jira lokacin da Allah ya yanke fito. Haka yau aka haife ka, sai ka jira lokacin balagan ka yayi. In ma so kake ka mutu, sai ka jira sanda Allah maɗaukin sarki zai ce malakul maut ya gayyato ka. In ka mutu aka sa ka a kabari, sai ka jira Sanda kiyama za ta tashi, in ma ka tsaye da kiyama ba sai ka jira hisabi ya kawo kanka ba. Ko an ce a kai ka aljanna sai ka jira saraka ka. In ma ka je da wuri sai ka jira manzon Allah ya zo an kwankwasa. Ba ka bane? Sai ka jira an baka ruwan alkausara, sai ka jira an baka ruwan tafkin manzon Allah. Duk wannan harka ce ta jira. Shi yasa duk wanda bai san me yake yi ba sai ga bai fahimci ya jira ba. Kana kasuwa ka kosa kai kuɗi, ka kosa ka gama makaranta, ka gama mutum ta ƙoƙarin a cincin ɗan shi a ƙara mai aji, saboda me? Jira za ka yi. Ka ƙosa, ka ƙosa a ce yanzu ɗanka ya haddace Ƙur'ani, malam ka bi shi a hankali. Ka ƙosa 'yan siyasa su baka kuɗi, ka ƙosa a baka kaza, ka ƙosa. Malam ku riƙa bin abu a hankali, harkar nan ta jira ce. Kun fahimci wannan da kyau ko? Duk mutumin da yake da garaji bai da haƙuri, sai ka ga da na sayin da nadama cikin ayyukan shi. Mun gano wannan da kyau ko? Wai a cikin salon magana suka ce an ce da garaje ga dami sai ce mi wai a sa miya. Kun san dami? Daga gona fa ke yanko shi, ko sussukewa ba a yi ba, balantana a surfa, balantana a niƙa, balantana a tuƙa, saboda tsaban sauri an ce ga dami, ce ku sa mai miya. To mutum ya ce ka zama mai haƙuri. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Tar madalla da me? Da irin wannan gidan daraja da za bayan aljanna. Allah ka tausaya mana, ka sa muna daga ciki. Za ka shiga aljanna ce duk familinku ta sanadiyanka? Kamar mutumin da ya mutuwan shahada ne a fagen fama, sanda makami ya huda jikin shi ya tsartuwan jini da zai mutu, a nan take za a nuna mai gidan shi aljanna. Zai zama ango nan take, za a ɗaura mai aure da galla-gallan matan aljanna na hurul ini guda 10. Za a gafarta mai zunuban shi baki ɗaya. Za a ba shi ceton dangin shi mutum 70. Kun ji ko? A ranar za ka zama ango. Mutuwa fa na shahada fa a fagen fama, yaƙi na musulunci ba na ƙabilanci ba, ba wanda suke kafa ƙungiyoyin jihadi ba. A musulunci ba kafa ƙungiyar jihadi ba, wanda yake fitowa ya ce mutane su fito su bi shi a wani abu sai a ƙarƙashin sarkin musulunci. Sarki ne ke da alhakin cewa ka fito. In wani ya koma gefe ba malami ba kowaye ya sa ka fito, na rantse maka da Allah ya kashe ka a banza, ba wanda ya sa shi. So ba shi ne shugaba ba, shi wannan ɗan tawayen shugabanni ne. Sai shugaba ne ya ce ka fito. Ta shugabannin kaza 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 ba suna sallah ba. Annabi ce mana yi ma aqamu fikum sala, in suna sallah a cikin ku kuna gani. Magana ya ƙare, da su ake yi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wai ai sai shugaba ya zama kamar mala'ika ko kamar wani annabi. Dama ya gaya maka. Eh, dama ƙur'ani ya gaya maka shugabanni ai irin ku ne, suna sauka shoulder ai. Amma ƙiri-ƙiri ka zo ka dinga yin abubuwa wanda ya saba ma shari'a, mutane su ɗauki makami suna yin abubuwan da bai kamata ba. A zamanin annabi ce nan gaba za ku ga wasu irin jagoranci da al'amura da bai maku daɗi a rai ba. Ya ce haƙƙinsu ku ba su, haƙƙinku ku gaya ma Allah, ku yi haƙuri, za ku haɗu da ni a tafkina. Kaga harkar ta mece ce? Ta haƙuri, bi ma sabartum. Ma sai wani ya ce hawa siyan malaman na aka yi, kai alhakin na yana da yawa wanda kullum kake ɗauka, ka ɗauki na shugabanni, yanzu kana ɗaukan na malamai. Ka kasa kula da iyalanka, alhakinsa kake ɗauka.
Gulma da tsegumi ya fi komi daɗi a bakinka. Akwai haɗarin gaske ga duk mutumin da rayuwar shi ta zama haka. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Wa tilkal aqibatul hasana hiya dukhulu jannati adnin. Ƙarshe mafi kyau da ɗan adam zai samu kanshi a ciki shine ya dace da shiga aljannan nan. Wal iqamatu fiha khalidina abadan, kuma ya dace da shiga, in ya shiga ya shiga dindindin kenan. La yakhrujuna minha, babu ran da za a fidda su daga aljannan nan. Wa yajma'u Allahu bainahum wa bain ahbabihim min al-aba wal azwaj wal abna'i salihin li dukhul aljanna. Sannan Allah madaukakin sarki zai ma yan aljanna baiwa su shiga aljannan nan tare da masoyansu, iyaye, mata, ‘ya'ya, ƙa'ida sai in mutanen kirki ne. Idan matanka tana zuwa wajen 'yan bori, 'yan boka, ban da ita. In matanka ba ta kula da sallah, ban da ita. In matanka ɗabi'unta ba su da kyau, ban da ita. Ana magana akan as-salihin ne. Yasa kowa ya ƙoƙari ya zama na kirki. Litaqarra bihim a'yunuhum, an yi haka ne dan a faranta ran 'yan aljanna. Wa tadkhulu alaihimul mala'ikatu min kulli babin, mala'iku za su yi ta shigowa ƙofa bayan ƙofa, muslimina muhanni'ina bi dukhulil janna, suna sallama da taya ku murna kun yi dace da shiga aljanna. Wa bi ridwanillahi alaihim, da kuma tarin yardan da Allah madaukin sarki yi ma 'yan aljanna. Wa taqulu lahum mala'ika, sai mala'iku su riƙa cewa salamun alaikum, amnun da'imun lakum, aminci na dindindin ya tabbata a kanku. Laqad sabartum fi sabilillah, ai kun yi haƙuri game da bin tafarkin Allah. Wa hatamaltum mithaqa wal ala wal la'alam, kun haƙura, kun ɗauki alƙawarka kun cika da walhalin zamani. Fa fustum bi ridwanillah, to gashi nan kun rabota da yardan Allah. Fa ni'mat aqibatukum fid daril akhirah, to madalla da wannan abin da kuka tarar a gidan lahira. Bari ku ji, yanzu ba mun yi sallah asuba mun gama ba? Da Allah wanda bai zo ba akwai abin da ya ɗar mana da shi? Ba mun yi anko da shi ba, yanzu muna sallah. Shi yasa duk mutumin da ya ƙi bin Allah ko sai ya asara. Yanzu jiya nake gani an nuna wasu matasa a Kano da 'yan Hizba suka kamo, wai ba sa azumi. Kawai su 'yan iska ne marasa mutunci. Yanzu da suka yi yin azumi guda uku, mu ba mun yi azumin ukun ba, ba yanzu mun ɗauki na huɗu ba, mutuwa muka yi. Yanzu akwai abin da jikinmu ya nuna, kai gara ma ya nuna ma mu samu sauƙin kitse. Kun gano wannan da kyau ko? Ga lada kuma gashi an mai da kai ɗan slim. Ai slim ka zama kai koko. Amma ƙiri-ƙiri malam wai yaro ɗan musulmi wai shi ba zai azumi ba. Shi ba zai azumi ba. Kuma wa ko wani abinci ne da ba a ci a yinin? Abincin sahur shine abincin yaushe? Abincin safe. Lokaci kawai aka canza mashi. Lokaci kaɗai aka canza. Abincin buɗe baki da kake ci abincin yaushe ne? Abincin rana ne. An canza mai lokaci ne kawai. In ka ci sahur ba kana ƙara cin wani abinci ba? Koko daga abincin buɗe baki ba ƙara cin komi? Eh? Ana to shine abincin dare. Lokaci kawai aka canza mashi. Duk abin da ka saba ci da sha kana cin su, amma ɗan mulkuɗawa aka yi, zakuɗawa aka yi, an canza lokaci ne kawai. Amma ɗan adam sai ce shi ba zai haƙuri ba, wallahi ba zai sai ƙi yin azumi. Sai an je lahira bai yi haƙuri da canjin lokacin azumi ba, sai je sha wahalan banza da wufi bai sani. Yana kallo 'yan aljanna za mu shige ta, shi kuma yana nan yana ta karatun shedanci da shedan yana mai kiɗa, Sai ya je lahira ya ce a bashi dama ya da duniya zai gyara. Allah ce an ƙi a baka dama. Bar ku ji godiyan da 'yan aljanna za su yi. Allah maɗaukin sarki ya ce,
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Allah maɗaukin sarki ya ce, wa qalu alhamdulillah. 'Yan aljanna za su ce godiya ta tabbata ga Allah, alladhi sadaqana wa'adahu, wanda ya gazgata alƙawarin da ya mana. Ba dama ya ce in mun bi shi zai ba mu aljanna ba, to yau ya cika. Wa awrathna al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha. Yanzu gashi ya gadar da mu aljanna, muna yanda muka so a cikinta. Fa ni'ima ajrul amilin, ya ce madalla da sakamakon masu aiki. Ba wanda zai shiga aljanna sai ya yi mai wallahi sai ya yi aiki. Mun fahimci wannan? Ba wanda zai shiga aljanna sai ya yi aiki. Ku daina ɓata ma kanku lokaci. Allah ka sa muna cin aljanna, amin. Amma aiki mai kake yi? Koko Allah ka sa in samu aiki a NNPC. Aikin mene dai in samu? Ka yi karatu? Ka cancanta? Ba wannan ba za ka samu ba. Mun fahimci wannan da kyau ku? Allah ka sa in zama gwamnan Kaduna. Ka yi aiki? Suka da ka yi aiki wurin da za ka samu ai. To aljanna ce da tafi duk wani abin da ke duniyan nan daraja, za ka ce kana sa ran ka samu kuma baka yi aiki ba. Akwai alama da ke nuna cewa kana da taɓuwan hankali wallahi. Ba normal kake ba. Sam sam ba normal kake ba. Duk wanda ya san me yake yi ya tsaya lura da waɗannan abubuwan da muke ambatawa kullum kullum. Fa ni'ma ajrul amilina, aiki aka ce kai, qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Aiki aka ce mai aikin kuma wurjanjan aiki ba kama hannun yaro. Duk wanda ka gan shi da kuɗi wallahi wahala ya samu su. Aiki yayi, in ya nemi inuwa ya kwanta wallahi bai samun kotaro. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu ka je ofisoshi na manya, wai zama kawai suke suna shan shayi suna kwance, me suke yi? Aiki suke wallahi. Kai ka zo ka nemi waje kai zaman ka, ka ƙi yin abin da ya kamata. An jima ka ce kuma an ƙi a taimake ku. To ba za a taimake ku ba. Mun gano wannan da kyau ku, ka tashi ka yi aiki. Idan ka ga yara matasa, su abin da suke so a bar su su zauna a gida suna kallon TV, suna yawace yawace, a je wajen abokai, a riƙe waya ana shiga intanet, duk su gama ɓata ma kansu lokaci, ba sai aikin komi ba. Ɗauka suke in iyayensu na da wadata, wannan wadatan tasa ce. Wannan shirme ne. Sai ka yi aiki, ka wahala, ka yi karatu, ka yi sana'a, ka yi kaza, sai abin ya ci gaba. Amma kuɗin babanka, a nan ne muka yi lissafi ko a tafsirin mata? Ya gan tafsirin mata ne. In babanka yana da naira miliyan 100, wannan miliyan 100 sai suka maishe shi mai kuɗi a unguwanku. To ran da ya kwanta ya mutu, to yanzu ba sunanku masu kuɗi ba, don cikinku ba wanda yake da naira miliyan 100 nashi. Dama ku ba masu kuɗi ba ne, sunanku 'ya'yan mai kuɗi, sunan iyayenku matan mai kuɗi. To yanzu mai kuɗi ya yi me? Ya mutu. Wannan miliyan 100 sai a ɗiba kashi 1 over 6 sai a bawa mahaifiyar shi. Nawa ne 1 over 6 na miliyan 100? A raba miliyan 100 gida shida.
Eh, sai a ɗauki wannan abin da lissafi ya bayar sai a ba uwashi. Irin abin da aka ba uwa sai a ɗauko sai a ba uba. Eh, nawa ne lissafin ya ba ku? Miliyan 16. Kai ka ci lissafi a jami'a, wannan bai ci ba. Ka kai sauran gaya mana cin da kai ɗan kasuwa ne. Yanzu ka haɗa miliyan 16 so biyu nawa? 32. Miliyan 32 za a cire a ba uwar shi da uban shi. Yanzu uwan ta zama mai kuɗi? Uban ya zama mai kuɗi? Ba zama ba, saboda miliyan 100 ne ma'aunin kuɗin ai. To idan aka cire 32 a cikin miliyan 100, saura nawa? Saura 68. Ka ɗauka yana da 'ya'ya 10, duk maza, don ma kar a ce da zakar misal hazard ɗin saye ni. To wannan 68 ɗin a raba 10, nawa kuwa zai samu? Miliyan 6. An ware masu nasa. Yayansu mata, na manta. Iyayensu mata, ka cire mana 1 over 8. Miliyan 100 a raba takwas. Liman ya an karar da mu. A sha akwai matan aure suna cikin gida can, ka san iyaye ne muka kwasa muka ba su. Ba ka raba miliyan 100 takwas gida takwas, nawa zai ba da? Miliyan 10. A miliyan 100 a raba takwas. Ma kuma cika ce miliyan 10. Wace ka cire a ciki za ka mai da miliyan 100n ne. Ha'a, ba ka iya rabon gado ba kenan. Ashe rabon gado in aka mai da shi ba wace ake a me ya saura ba. Za a koma ɗarin ne. Miliyan 100 a raba nawa? Takwas. Miliyan 100 a raba nawa? Shida. Kaga a cikin miliyan 68 da ya rage za a ƙara cire miliyan 12 da 500. Abin da ya saura ne sai a raba ma 'ya'ya maza ko da zakar misal hanzil unsayin. Kaga ko miliyan 6 ma ba za ka samu ba. Ka ce kana ɓata ma kanka lokaci, ka tsaya kai aiki ka ƙi kai. Saboda ka san me kake, ni ba bauna mai kuɗi ne. To kai ne mai kuɗin? Useless. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.